Alaikum al'ummar jihar Zamfara, ina mai kira ga al'umma dangance da abin da ya faru da Chairman Baba Boys da a ciki Boys da Wamban Shinkahi. To a gaskiyar magana, abin da waɗannan yara suka yi, sun yi abu mai kyau wanda ya kamata su yi shi. Domin mi an ci mutuncin uwayen gidansu wanda bai kamata ba. Kai Wamban Shinkahi, kana dattijo, a ce ka zo kana cin mutuncin manyan mutane. Abdulaziz Yari, mai girma Matawalle Chairman Party, ba su sa a yi cin mutunci. Kada ka mance, Wamban Shinkahi, irin abubuwan da kai ɗan siyasa ne, ka yi abubuwa daban-daban nami mutum ga Mamuda, babu abun da baka ma Mamuda ba. Ka zo ga Matawalle, ka zo ga su Abdulaziz. To don me za ka ci gaba da abun da ake yi har yanzu a ce baka canza ba? Yaran nan sun yi abun da ya kamata, domin mi 'ya'yan jam'iyya ne da kake ɗayan jam'iyya, ɗan jam'iyya. Yaran nan suna da kishi na mi na cewa ya za a taɓa mai gidansu, uwayen gidansu, wanda bai kamata a ce an yi shiru ba. Fati ya kamata ta ɗauki mataki, amma yaran nan saboda ciyamoma ne su biyu, da ciyaman Faba da a ciki na an so inci. Don haka wannan abu da sun kai, sun yi abu mai kyau kuma sun jajirce. Domin mi kai matsayinka na shugaba kuma babba wanda har gwamna ka taɓa hito takarar gwamna, akwai yaron da ya yi zama gidanka a ciki wanda menene bai kamata a ce kai irin ka ba, amma abu ya ka hito ga duniya kana wai biɗan yara ko kana sa a biɗi yara, san bai kamata ba. Illa muna kira ga fati na su kira su ji menene an musabbabin da yaran nan za su je su ɗauki mataki da kansu wanda bai kamata ba. Ina kira don yanzu haka akwai wanda sun yi Kano, wasu na Kaduna, wasu na Sokoto. To don me da 'ya'yan jam'iyya za su zo suna wani ɓoye-ɓoye kan abin da bai kai kawo ba? To ba za mu yadda ba. Sannan wayannan yara, Wambai, ka sani idan ka ce ka ɗauki mataki a gare su, wallahi matasa ba za su bari ba. Don haka ina jan kunne gare ka na ka san abun da ai yau da gobe. Kana iya hitowa har gobe gwamna, yaran nan suna iya bin ka. To in ka ce wai ka musu cin mutunci ko wani abu wanda ba shi ba ne, to san wallahi ba zai yiwu ba. Matasa na nan niya sun jajirce kuma suna jira su ji menene zai wakana. Ina kira ga chairman party na ka kira yaran nan ka hukunta su bisa ga abin da suka yi. Me yasa sun ka ɗauki hukunci da hannunsu? Party ya kamata ta kira su ta zauna da su. Sannan ka zo ɗiyan mutane ka ce musu bende, wanda 'ya'yan siyasa ya za ka kira su da cewa barayi ne ko kuma ka taɓa gani da bindiga ko menene? Matasa ne, ka san su 'yan siyasa ne. Amma wannan kalamun da kai na yaran nan, ka gaggauta wallahi tallahi ɗebe shi, ka gyara, sannan ka gyara da matasa. Yanzu kana magana cewa kai ɗan jam'iyyar APC ne, yaran nan 'yan jam'iyyar APC ne. To kana biɗe su ko kasa a biɗe su, to ka biɗe su ka walakanta su ko ka sa a halbe su ko ka yi mi, tunda ka ce bendin ne a kama su a halbe su ne. To wannan ba za mu yadda ba. Matasa sun ɗauki ɗamara, wallahi tallahi duk an ka taɓa matashi ba za su bari ba, balle uwayen gidansu. Waɗannan yara sun nuna kishi na mi na cewa sun ga an taɓa uwayen gidansu, ba za su yadda ba, ba za su bari ba. Don haka ya kamata fati ta kira waɗannan yara ta zauna, domin yara sun yi abin da ya kamata. Duk wanda adda kishi ba zai yadda a taɓa uwayen gidansu ba. Don haka ina kira gare ku da ku hankalto, ku diba ku ga yaran nan, ku kira su ku zauna da su. In hukuntawa ce, ku hukunta su da hannunku, ba wai wani zai kira su ba. Domin mai Yarima babu abin da ba a mai ba. Yarima ya ta gaisuwa gidan ruwan ɗoruwa, an mai walakanci. Ya ta gaisuwa na gidan su Sunusi rikici, an mai. Ya zo nan ne lokacin da an kai wannan na Dauda waɗannan, an mai walakanci. Duk bace ku ya hake da Yarima, kana haɗa kanka da Yarima. Abdulaziz Jagora babu abun da ba a gaya mai ba, bai tada kai ya kalli kowa ba, ya yi mulki ne lahiya ya ƙare. Matawalle babu abun da ba a gaya mai ba, yana tare da wa, yana tare da yan iska, yana tare, ya yi shiru ya ƙyale, yana ci gaba da taimako da abubuwan da. To don me da kai kana ɗan siyasa za a ma abu ka zo baka hankuri kana wani biɗe-biɗen mutane ne? To ba zai yiwu ba. Ya kamata ka san abin da ake ciki, ka san menene yau, menene gobe. Gobe kana iya hitowa takarar gwamna, yaran nan Su bi ka. Kuma waɗannan yare 'yan kishi ne, jajirtattu ne, su ya kamata ma ka yi zama da su. Ba wai ka sa wai hukuma ta biɗo su ba komi. Kai ya kamata ka sa a biɗo masu duk inda suke. Ka zauna ka musu faɗa. Bisalam.